Matakin da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta ɗauka kwanan nan na ɗaukar matsaran gari a matsayin wani ɓangare na faɗi tashin da ake yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar nan na ci gaba da samun tofin alasan barka da kuma jinjina daga ciki da wajen wannan jiha. Ƙungiyar maharba ta ƙasa reshen jihar Zamfara na sahun gaba cikin masu yin wannan jinjina, kasancewar ta bayyana ƙwarin gwiwar cewar wannan mataki da aka aiwatar da shi yadda ya kamata zai taimaka gaya wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar nan. Wanda ya jagoranci wani ɗan ƙwarekwarar taro da maharban a jihar nan suka gudanar a nan Gusau, ya lura cewar a matsayin su na waɗanda suka san ciki da wajen daji suna da gagarumar gudunmawar bayarwa wajen gano maɓoyar 'yan bindiga da kuma fatattakar su yadda ya kamata.
Aka ɗauko mahalba waɗanda adda sirrin abin da ake ce madaji, insha Allah su ne za su kai ji sauran jami'an tsaro ga maɓoyan mutanen nan domin a kawo ƙarshen matsalar nan.
Shi ma a nasa jawabin, sarkin bakan sarkin Katsinan Gusau Salisu Bello ya hakikance cewar nasarorin da aka samu a faɗi tashin yaƙi da matsalar tsaro a yankin arewa maso gabas, musamman a jihar Borno, tana da alaƙa ta ƙud da irin gagarumar gudunmuwa maharban suka bayar a wannan fafutuka. Don haka ya yi kiran samun irin wannan kulawa ta ɓangaren gwamnati ga maharban a wannan jiha.
Idan ka duba, sarkin bakan Maiduguri shine shugaba gora na wannan tafiya ta wannan nasarar wannan a Maiduguri. Idan ka duba za ka ga mahalba, an kira mahalba, an kira wa, an kira, amma aka ce ga wanda zai danga shi zai ga jagoranci shiga dajin nan.
A halin da ake ciki kuwa, jagororin mafarautan a wannan jiha ya kira ga kwamandan ƙungiyar na ƙasa da ya ɗauki matakan kawo ƙarshen matsalar shugabanci da yanzu haka ake fama da ita a jihar Zamfara.
Ya kamata a ce an ayyana wanda yake mutum wanda yake tsayayye jajirtacce a matsayin shugaba, ba yau a yi wannan ba, yau a yi wannan. Wannan yana kawo matsalar taɓarɓarewar wacewar ƙungiya.
Kashi 75 cikin tahiyar hunters mahalba ne. To don haka mu mahalba ba za a ce a naɗo muna kuma da ba a naɗa muna a bamu wanda ko ba mu so ya jagorance mu, to mu ba wannan Allah ya mu ba.
Jamilu Ibrahim Gusau,